Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 62. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda murmushin shakiyanci Sagar ɗin yayi yana kallon su makale da juna. Ya fahimci ACP Jawan wayo yake so ya mata. Hakan yasa cikin natsuwa ya ɗibi jinin nata ba tare da mata sani ba. Har ya ɗiba ya je ya gabatar da test ɗin da zai yi, yana jiran result. Ya dawo ya same su a haka, ita kan ma har ta yi bacci abunta don ji ta yi she is very comfortable a jikinsa, har bacci ya ɗauke ta bata sani ba. Gyaran murya ya yi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu ma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kai dalla sake ta, ko kunya ma baka ji, ko wani ka wani matse ta a jikinka, tana fama da laulayi ma ba za ka bar ta ba, sai shegen jaraba da iya yi. Tsaki kawai ya ja masa bai ce masa komai ba. Ai dole ka yi min shiru. Lokacin da aka aura maka ita a gaban idanuwan Uncle Abu Sufyan ka ce wai baka son yarsa, shine yanzu har da mata ciki? In ka san baka son ta, me yasa Sagar za mu yi kutumar uba da kai ba? Haba da Allah, ka sani a gaba sai min surutu kake yi. Maganar da ya faɗa ya sa Sagar ɗin yin shiru yana dariyar mugunta. Wallahi Sagar zan ci mutuncinka. Haba, ka bi ka ishe ni? To da aka aura min ita sun kawo min TV ne ko kuma ma poster da zan zuba mata idanuwa ina kallon ta? Duk dama har yau ma babu ma abin da ya shiga tsakanina da ita ni. Da kallon tuhuma Sagar ɗin yake bin sa, kamar ya babu abin da ya shiga tsakaninku? Karkare na min hankali mana. Bai jira amsar da zai bashi ba ya nufe ta, ya je ya cire result ɗin test ɗin da aka mata. Ko da ya isa gaban su bai bashi ba, sai ya karanta result ɗin tsaf. Ya ce, "Congratulations, you are soon to be a father." Tana ɗauke da cikin wata 1 cip cip a jikinta. Finally, mu ma mun kusa zama parents. Duk da ka ce min ma baka taɓa yin komai da ita ba. Karɓar result ɗin yayi a hannuwansa yana sakin ƙayatacciyar murmushi bayan ya kammala karantawa. Sannan ya kalli Sagar ɗin da shi ma kallon nasa yake. Gaskiya na yi farin ciki sosai, alhamdulillah ala kulli halin. Finally na kusa zama dad ni ma. Amma wallahi Sagar ka yadda da ni, ban taɓa ƙetare iyaka ba. Na san dai ina samun natsuwa a jikinta sosai. A jikinta nake releasing, amma ko tantama ba zan yi ba, wannan cikin halastaccen jini na ne, domin na samu natsuwa a jikinta a lokaci mabambanta. Jinjina kai Sagar ɗin yayi cikin gamsuwa da abin da ya faɗa masa. Ya ce, "Na fahimce ka kuma na fahimci inda zancen ka ya dosa. Your wife is still virgin. Amma ina son ka sani cikin saurin shiga ne da shi. Domin a duniyan nan sperm yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da masifar sauri. A duk sanda miji ya kawo, yana kawowa ne da ƙwayayen haihuwa 1000 masu tsinin baki. Yayin da mace ɗaya ne na macen zai fafutuka har ya samu abokin rayuwa su haɗu su liƙe su zama sun zauna a ciki. Tabbas wannan amintaccen bincike ne da manyan likitocin duniya suka bincika kuma suka yarda da shi. To dan wai ka ga Jalila da ciki, kar hakan ya baka mamaki, domin sperm ɗinka yana samun damar shiga cikin jikinta da gudun gaske kamar yadda na faɗa maka a farko. Yana da saurin masifa har ya zama ya shiga ciki. To gare ku 'yan mata da kuma zawarawa, hakan yana kuma ƙaruwa a lokuta daban-daban yana faruwa. Har akan balagaggun 'yan mata masu buɗawa ƙazaman samarin su ƙafa wai dan kawai dai ba za a shiga ciki ba a yi wasa, za a samu sauran abubuwa da wanda ba za a ji daɗinsa ba. Sai ku ga mace ta ɗauki kanta ta ba wa namiji wai kar ya shiga ciki ya zauna iya baki ya yi wasa, ya dinga yin wasa yana samun natsuwa a jikinta. Wai kuma ana yin hakan don gujewa aikata zina ne. To an ƙi cin biri an ci an ƙi cin biri an sha romonsa, tunda har ma za a iya barinsa ya ga jiki babu kaya ya kuma ɗaura hannu a jiki har ya samu damar yin wasa da ke, har ya samu ya fitar da abun nan nashi, ai babu shakka zina ya aikatu. Tunda dai ba mijinki ba ne, ki sakarwa banza wanda ma ba kya da yaƙinin zai aure ki. Kin bar masa jikinki yana yin yadda ya ga dama da shi. Daga wannan wasan ko Ubangiji ke yin ikonsa, sai ka ji ciki ya samu. Hattara gare ku mata da ma zaurawa, wallahi ciki yana samuwa ta kowace hanya matuƙar su ne shiga jikin mace. Cikin tsantsan farin ciki yake kallon Jalila da ke kwance tana bacci hankali kwance, bata ma san ma me ake ciki ba. Shafa kanta yayi yana sakin murmushi mai sauti, tabbas ya gamsu da abin da Sagar ya faɗa masa kuma yayi farin ciki da jin wannan daddaɗan labari. Rungume juna suka yi shi da Sagar suna dariyan farin ciki. Ai kuwa ba tare da ya tashe ta a baccin da take yi ba ya ɗauke ta cak, dan in.
Yana da iko da ko tafiya ba zai dinga bari tana yi ba, don wani sabon ƙaunarta ne ya sake dirar masa a zuciya, musamman da ya ji tana ɗauke da gudan jininsa a kwance a mahaifanta. Bin bayan su Sagar ɗin ya ɗauke da result ɗin a hannuwansa. Kowa na zaune a falo suka ga ACP Jawan ya haura da ita a hannunsa. Ga kuma Sagar da ya nufo inda suke, girgiza kai kawai suka yi. Ganin ko kunyar su bai ji ba ya nufi part ɗin Ammi da ita. Duk da masu suke zaman jira, suna jiran su ji sakamakon test ɗin, duk suka natsu suna mai addu'ar Allah ya sa ciki ne. Miƙa wa Ammi result ɗin yayi, kana ya samu waje ya zauna kusa da CG Sudais. Karantawa Ammi take tana sakin lallausar murmushi mai ƙara bayyana kamarta da ACP Jawan da kuma LTG. Tunda suka ga tana murmushi sun san abun farin ciki ne ya same su. Alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya, abin da ta faɗa kenan tana sake faɗaɗa murmushi kafin nan ta miƙa wa Hajjati result ɗin. Harara ta watsa mata, "Kinga, ba Mubarak ya faɗa min abin da ke ciki." Dariya suka yi kafin Ammi ta miƙa wa Abi result ɗin, shi ma ya gani. Ya yi farin ciki sosai da ganin wannan result ɗin. Haka suka kasance cikin farin ciki a wannan rana sosai. Haka aka fara kiran dangi na kusa da na nesa ana faɗa musu abun alkhairi da ya samu. Katsina aka fara kira, aka sanar ma Mamurmanatu. Ta ji daɗi sosai jin ita ma ta kusa zama kaka, kuma ko babu komai yanzu za ta yi hankali tun da ciki ne da ita. Ko da ta sanarwa Abu Sufyan, tsabar daɗi kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Haka su Ashman su ma sun yi murna jin ƙanwar tasu ta samu juna biyu. Kowa sai da aka kira shi aka faɗa masa, har da mutanen US su ma an kira LTG an sanar da shi a America. Ya ji daɗin jin wannan labarin kuma ya yi mata addu'ar sauka lafiya. Suna faɗinsu suna murna, Ibtisan ta ce, "Wait, wait, ni fa ban ga alamar Asara ta san da wannan labarin ba tunda ban ga kiranta ba. Ya kamata mu kira ta ita ma ta san duk mun kusa zama iyaye." Ai kuwa haka aka yi. Ibtisan ta ce, "Danna mata kira." Wata ‘yar yaloluwar riga ce a jikinta fari sassa, sake gashin kanta a gadon bayanta, tana tsaye a jikin window domin dai ta jima da mayar da wajen gurin ɗebe mata kewa. Iskan window da ke kaɗawa ne yake ta hura gashin da ke zube a fuskarta. Sam babu walwala, kallo ɗaya za a yi mata ya wadatar da nunin cewa tana cikin damuwa, ga kuma ramewa da ta yi. Ta rame. Ga kuma 'yan ramewa da ta yi kaɗan ta wuya ta faɗa, sam ma ba ta cikin jin daɗi a wannan ƙasa, sai yanzu ma take da na sanin biyo shi da ta yi, domin sam ya canza mata kamar ba shi ne suka sha madarar soyayya da ita ba da shi. Amma yanzu komai ya rikide ya koma ta wani siffa daban. Yau kimanin sati 3 kenan bata saka shi a idanuwanta ba, kuma ma bata ji muryarsa ba. Ita kaɗai take rayuwa sai kuku da ke zaryan kawo mata abinci kullum, duk da ba ci take yi ba, domin a kashi 100 na abincin da yake girkawa da ƙyar take samun mai dama-dama take iya ci, har gwamma ma in ya dafa chip da su egg. Amma ko indomie ya dafa ba ta iya ci saboda su yadda suke nasu salon girkin ya sha bamban da na Najeriya. Hakan ya sa wani lokacin in ya kawo mata abinci, inda ya ajiye a nan ake zuwa a ɗauke shi. Sai dai ta sauko downstairs ta shiga kitchen ta ɗibi chocolate da kuma snacks, drinks sai bread. Haka za ta ɗibe su masu yawa da iya su take rayuwa. Duk da ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta sake kai kanta inda yake ba saboda abin da ya mata sati 3 da suka shuɗe. Ta je ta yi masa magana akan share ta da yake, ba ta jin daɗin kwata-kwata, ba ta jin daɗin haka. Amma sai ya nuna mata shi fa ta fita a rayuwarsa, ta daina zuwa inda yake, ta daina. In dai ta yi masa haka shine zai yarda tana son shi. Tun daga ranar bata sake ko kallon ƙofar ɗakinsa ba, balle ta yi ƙudurin shiga. Abin da suke ɗebe mata kewa shine yin waya da Anti Amarya da Uncle Hamid da take yi kullum. Sai kuma ƴan uwan su Ramisa da su, ƴan uwanta su Ramisa da su kullum sai sun yi waya kuma su yi chatting. Sai Abbi da su Ammi kowa dai suna waya da su, tana iya ƙoƙarinta wajen nuna musu komai na tafiya daidai, tana ɓoye damuwar da take ciki. Kullum Abbi da Ammi sai sun tambaye ta ko akwai wani abun da LTG ɗin yake mata wanda bata jin daɗin shi, amma sai dai ta yi murmushi kawai ta ce musu babu komai. Abu na biyu da ya zame mata jiki shine tsayuwa a bakin windon ɗakin ta ƙatoto mai girma da aka masa ado da glass, ko ina glasses. In ta tsaya a wajen tana kallon cikin gidan, tana kallon masu shige da fice. Idan kuma ta je ta ja window ta buɗe, nan take take samun damar shakar iska mai daɗi. Hakan yasa wajen ya zama mata permanent wajen shaƙatawa. Tana daga wajen tana tunanin da ta saba ne ta ji wayarta na rurin neman agaji.
Slowly ta juya ta kalli wayar da ke kan makekin gado kafin daga bisani ta soma tafiya cikin natsuwa irin nata towards the bed. Tun kafin ta ɗauki wayar ta ga sunan Sister Ibtisan ya bayyana akan screen ɗin. Hakan ya sa ta yi murmushi ta ɗauka ba ta yi picking ba har sai da ta koma bakin window da ta bari kafin nan ta amsa kiran. Da hayaniyarsu ta fara cin karo a dodon kunninta, da dukkanin alama suna cikin nishaɗi, sai dariya suke suna surutu. Ji ta yi ta yi kewar gida sosai, ta san da tana can ba za ta zama cikin kaɗaici haka ba. Da yanzu wannan hira da nishaɗi da ake yi tare da ita ake yi. Numfasawa ta yi kafin nan ta soma magana cikin son kawar da damuwar da take ciki. "Ibtisan, yau ni kam hiran me kuke yi haka? Na ji kuna ta wannan farin cikin, ko dai ya Lamir ya zo ne?" "Ko ɗaya, kawai dai muna farin ciki ne mun kusa zama iyaye," ta faɗa irin dai murya excitement voice ɗin nan. Cikin rashin fahimta ta furta, "Ban gane ba, wai ke wake da ciki a gidan?" Da ke wayar Ibtisan ɗin a handsfree, hakan yasa suka jiyo abin da take faɗa. Maganar ta na ƙarshe ya ba su dariya. Umaisha da ke kwance tana rungume da filo ta bata amsa da, "Jalila ce take da ciki, mun kusa mu ma a dinga kiran mu da mom Asara. Jalila za ta haifa mana zankaɗeɗen yaro ko yarinya insha Allahu." "Wayyo, wai dan Allah da gaske kuke? Oh my God, wallahi na rasa wani irin farin ciki zan yi. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin. La ku ce ni ma an kusa a fara kirana da Mom Sabriya." "Ki bari kawai, yau ai har yar ƙaramar party sai mun yi, har bidiyo za mu tura miki, domin ranar yau rana ta daban ce," Farsa ta faɗa tana sakin murmushi don ji ta kamar ma ita ce za ta haihu ɗin, farin ciki kamar me. "Yanzu ina Jalilan ɗin? Ku bani in ji muryanta. My Jerry, ina ita Jalilan take?" Asmita ta ce, "Tana part ɗin Ammi tana bacci, don cikin gaba ɗaya ya sauya ta kamar ma ba ita ba. Babu wannan rashin kunyar, babu ƙiriniya da dai sauransu. Duk ta bi ta sauya cikin wani mai laulayi ne. Sai ya ƙara girma za ta samu sauƙi." Cikin tausasawa Jalila ɗin ta ce, "Allah ya bata lafiya, Allah ya sauke ta lafiya." Duk suka amsa da amin. Haka suka ci gaba da hira kamar ma suna ganin juna har kusan minti 30 kafin nan suka kashe. Bayan ta cire wayar a kunnenta, murmushi ta ci gaba da yi, sai ta ji dama a ce ita ce take ɗauke da cikin. Ɗayan hannunta ta yi amfani da shi wajen ɗaurawa akan cikinta, tana shafawa tana aikin murmushi, domin ita dai tana son yara sosai, tana matuƙar kwaɗayin ta ganta ita ma da ciki wata rana. Shi yasa duk inda ta ga mace mai ciki sai ta yi ta kallon ta saboda burge ta da take yi. Ko lokacin da suke a Afafa, in dai aka samu wacce ta je ta yi ciki, to fa Sabriya ta samu abin kallo. Haka za ta yi ta kallon ta tana murmushi, har ma ta dinga imagining tana kallon kanta da cikin a jikinta. A hankali ta furta, "Ya Allah, ni ma ka nuna min ranar da zan ɗauki nawa cikin. Allah ka sa ina ka sa ni Allah ka sani ina tsananin ƙaunar yara a rayuwata. Allah ka bani dozin dozin." Haka ta gama addu'a tana shafawa a cikinta. Sai kuma ta saki dariya da ya nuna cewar tana buƙatan abin. Cikin tafiyan shi mai burgewa ya shigo part ɗin nasa, jikinsa iya gajeren wando ne kawai, babu riga. Wayannan kyawawan sura da ya kasance a murɗe irin na jaruman maza a waje sun ƙara murɗewa guri ɗaya, saboda yanzu ya fito daga gym ya gama exercise, ko ina a murɗe yake daga shamulallen cikinsa da yake fat ka sosai kamar ma baya cin abinci, sai six pack ɗin nan nasa masu girma da burgewa, sai sama wajen breast ɗinsa da suke da ɗan tudu kaɗan da faɗi saboda motsa jiki da yake yi, ga sumar da ya yi wa ƙirjinsa ado saboda yadda ya kasance a kwance lub, ga wani sheƙi da yake yi. In aka zo kan damtsetsen hannunsa kuma kankan ne, muscles ɗinsa yadda suke a murɗe, kai ka san mutum in ya shiga hannunsa sai dai kawai dai a yi masa addu'a. Iya jarumtaka akwai a jikinsa. Komai nashi abun burgewa ne da ƙayatarwa sai wanda ya gani. Ƙaramar tawul ɗin da ya shigo da ita ne yake goge jikinsa da shi wanda yake da gumi. Har ya wuce bedroom ɗin nata da ya gani a buɗe, sai ya yi tako biyu baya ya tsaya yana kallonta. Tun lokacin da ta ɗaura hannuwanta a kan cikin tana wani addu'a har ma ta kammala yana kallonta, sai da ya ga tana ƙoƙarin juyowa bakin ƙofar ne yasa ya taɓe baki ya shige nashi bedroom ɗin. Bai tsaya ko ina ba, ya shige toilet ya sakarwa kansa ruwa. Sai da bata.
Ya ɓata aƙalla ba ƙasar ba good 10 minutes kafin nan ya fito sanye da rigar tawul. Jikinsa sai baza ƙamshin shower items da kuma ma sabulun da ya wanka da su yake. Sai da ya gama goge ruwan jikinsa kafin nan shafa lotion ɗinsa mai muguwar tsada, kafin nan ya gyara gashin kansa da mayuka masu kyau da tsadar kuɗi. Ya gyara su da brush da kuma masajen fuskansa. Sai wani ɗaukan idanuwa suke, sun sha gyara. Kafin nan ya saka kaya, sai da ma ya feshe ko ina na jikinsa da turaruka masu sanyi da daɗin ƙamshi. Bayan ya shirya cikin uniform ɗinsa, nan ma sai da ya sake fesa wasu kalan turaruka masu ƙamshi wanda ya fi na ɗazu da ya fara fesawa. Sai baza ƙamshi yake, domin shi mutum ne mai matuƙar ƙaunar kanshi a rayuwarsa. Yana son ƙamshi fiye da yadda ba a tunani, kuma duk inda ya je to fa ƙamshinsa ne yake fara yin sallama kafin isowar tasa. Hakan idan ya zauna a waje sai ya tafi ya bar musu ƙamshin tsaraba. Turarukan da yake amfani da shi babu na ƙasa da ₦100,000, dukkaninsu masu masifar tsada ne, ga ƙamshi ga tsayawa a rai, haka zaka ji ƙamshi na kwantar maka da hankali cikin natsuwa. Ko da ya gama shiryawa da zai yi, wayarsa kawai ya ɗauka, sannan ya fito a wani karon. A wannan karon bai kalli ƙofar ɗakin nata ba, ya saka kai ya fice, yana tunanin urgent meeting da aka ce za a yi a headquarter nasu. Tana jin idirin motocinsa ta sauke ajiyar zuciya, tana ci gaba da buga game ɗin da take yi da shi ma wata rana in ya ishe ta ta ji take ajiye wayar. Gashi ita ba gwanar kallon a TV ba. Ba ta da sha'awar kallo a TV. Balle ta ce za ta shiga YouTube ta dinga kallo. Message ta ga an tura mata, tana duba ta ga Mom Rumanatu ce ta tura mata sako, tana tambayar ta, "My daughter, Tajuddin din ya fita ne koko yana gida?" Da sauri ta mayar mata da amsar, "Yanzun nan ya fita," ta text din. Da ta tura saƙon bai ɗau lokaci ba Mom Rumanatu ta kira ta a waya, ta faɗa ta ɗauka cikin jin daɗi don ta yi missing ɗinta sosai. Cikin shagwaba ta soma cewa, "Ni dai gaskiya mom na yi fushi, yaushe rabon da ki kira ni har ma na manta." Ta gama maganar kamar wacce take shirin saka kuka. Yar dariya ta yi, "I'm sorry, ki min afuwa my daughter. Ina ta son in kira ki amma kin san mijin naki da shegen bin kwakwafe, ba na son ya dinga jin akan abun da muke tattaunawa, shi yasa yau din ma kafin ma in kira sai da na yi miki text." Kawai ta ce kafin nan suka gaisa cikin kewar juna. "Ya kike, ya mijin naki? Fatan yanzu komai ya sauya ko?" Mom Rumanu ta tambaya cikin yanayi na damuwa da kulawa. Turo baki tai kamar waya wacce take ganin Mom Rumanu ta ɗin ta furta, "Mom, yau sati 3 ban sa shi a idanuwana ba, saboda shi ya ce min in fita harkansa, in daina zuwa inda yake, baya so." Yanzu dama Asar ba kya da wayo ban sani ba. Dan kawai ya faɗa miki haka shine sai ki sare ki daina zuwa inda yake din kamar ma yadda ya buƙata kenan. To ni mom, to ke mai Asara, ba kya da wani excuse inda zaki bani kuma ma har in kika amince da shi. In dai akan kulawa da mijinki ne, me yasa zaki bar rayuwar auren ku ya kasance a haka Asara? Me yasa? Eh? Wallahi ba haka ake rayuwar aure ba. Mijinki mijinki ne a koya yake. Sannan shine komai naki a yanzu, ba kya da wanda ya fi shi a kaf faɗin US ko ma ba US ba. Kaf duniya ba kya da kamar shi. Babu kuma wanda ya fi sa kusanci da ke. Haka kuma aljannar ki na a ƙarƙashin tafin ƙafarsa. To me yasa kike son yin wasa da damar ki? Eh? Me yasa kike son yin wasa da damar ki? Me amfanin aikata haka? Eh? Shiru Sabriya ɗin ta yi saboda ba ta da wata kalma da za ta faɗa wanda Mom Rumanatu ɗin za ta fahimce ta a yanzu. Mom Rumanatu kuwa jin ta yi shiru ne ya sa ta kasa kunne, hakan ya sa ta tabbatar da tana sauraron ta, kuma ma ta ƙara ƙaimi ta ci gaba da magana. San baki kyauta ba Asara, bai dace a ce kin bar mijinki har tsawon sati 3 babu kulawarki ba, kenan babu haƙƙinsa ko ɗaya a kanki wanda kika sauke. Na farko ba kya koda zuwa gaishe sa ne, balle kuma ki dafa masa abinci da hannunki ya ci. Ko da kuwa girman laifin da ya miki, dole ke ce a ƙasansa, ke ce za ki ba shi haƙuri. Sannan kuma duk wata macen kirki ba ta raba muhalli da mijinta. Asara, ba kyau mace ta ƙaurace wa mijinta, domin yin hakan kan jawo mata tsinuwa daga wajen mala'ikun Allah. Duk yadda kika ji ana miji miji, to fa miji ya wuce wasa, matsayinsa mai girma ne sosai. Kanki fa a waje yake Asara. Duk da ba komai kika sani ba, amma me yasa ba za ki zauna ki kula da mijinki ba? Baccin kin san sa a ƙasar da kuke babu wani naku, ku kaɗai kuke rayuwa, wanda kuma dole kuna buƙatar kulawar juna. Dan Allah Asala, Don Allah Asara, ki natsu ki kula da mijinki yadda ya kamata, kin ji? Mom Rumanatu ta ƙarasa magana cikin tausasawa, domin ta sani wani abun dole sai ta hanyar tausasawa ne Asara ɗin za ta fahimci, duba da irin rayuwar da suka yi. Ba su san menene aure ko kuma wani dogon bayani a kai ba, yanzu da ya kamata a ce an koyar da su kuma aka yi auren. Kin ji ni ko Asara ɗina? Kin ji abin da na ce ko? Kin ji abin da nake so ko? Eh, na ji, Mom. Insha Allah zan kiyaye. Ajiyar zuciya Mom Rumanu ta sauke tare da ƙara sassauta murya. Kana cikin son ƙara mata ƙarfin gwiwa ta ce, auren soyayya kuka yi, ke da Tajuddin, tun kuna yara kuke matuƙar so da ƙaunar junanku. Kar ki bari ke ki biye masa dan ya kasa fahimtar ki. Ke ma ki ce za ki biye masa, ki kasa sauke nauyin haƙƙinsa da ya rataya a wuyanki. Kulawa tsakanin mutane yana da muhimmanci sosai. Kyautatawa na jawo soyayya, in kuma akwai soyayya yana ƙara ƙarfi ne. Kar ki manta fa, ko da kuwa maƙiyinka ne ka kyautata masa sai ya ji daɗi a ransa, ko da ko ba zai buɗe baki ya faɗa ba. Balle kuma a ce mijinka na aure shine wanda ƙin kyautatawa ko kuma kyautatawa. Shine wanda ƙin kyautatawa ko kuma kyautatawa zan ce dai ya fi dacewa da kyautatawa fiye da kowa. Ki duba ki ga irin mijin da Allah ya baki Asara kawai. Ba irin miji ne gama gari garin miji ba. Miji ne irin na nuna wa sa'a. Kar ki wani ɗaga hankalinki ko da kuwa shi ɗin baya nuna miki kulawa. Domin kuwa ke ce zaki ɗaura shi akan hakan. Ke ce zaki ƙara, zaki fara. A'a, tunda dai na gagara kan ba sai in dakata a nan wurin ba. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ina nan ina ta sambato kun gagara gani, sai na je gaba sai in da baya, sai na je gaba sai in da baya. Madadin ku ce min ya kamata in dakata ne, sai kuka yi shiru kuka ƙyale ni.